Asmi Wakili ta yi abin mamaki, Aminu J Town ya taro faɗa da matasan Jos. Asmi Wakili, fitacciyar jarumar Kannywood, ta yi wani abin mamaki a ranar zagayowar haihuwarta, wato birthday ɗinta. Duba da jaruman Kannywood mata har da maza, ranar zagayowar haihuwarsu suna kashe maƙudan kuɗaɗe a kama hotel, a kama hall. Ita kuma ranar zagayowar haihuwarta ta je gidan yari, wato prison, ta fitar da mutane a maimakon wannan, inda a cikin jaruman Kannywood suka fito suna yaba mata. A ciki Ayatullahi Tage ya ƙara ƙarin haske akan abin.
Wato magana ta dan Allah ta gaskiya, wannan yarinyar da kuka ga nasa a sama ta yi wani abu da ya matuƙar burge ni, wanda kuma nake ƙoƙarin jan hankalin musamman 'yan matan fim da ma waɗanda ba 'yan fim ba. Da ta tashi za ta yi taron birthday ɗinta, maimakon ta je hotel ta kama gurare a irin wannan kashe kuɗin na banza da wofi, sai ta tattala abin da ta samu ta je gidan yari ta cire mutum huɗu zuwa mutum biyar. So idan mun kula da yawa, zan samu mutane da za su faɗi ra'ayinsu daban cewar wani abu makamancin haka, amma da mutum ya je koma menene zai yi wa kansa, kuma kansa ɗin nan in an yi abu ne ma wanda za mu ce masa mara amfani mu a gurinmu, to kwanda ya zamana suna yin koyi da irin abin da wannan yarinyar ta yi, domin halin da mutanenmu suke ciki a wannan rayuwar da muke ciki, sai mutum yana yawo zai iya fahimtar wannan abin. Ƙasa tana cikin wani irin mawuyacin hali, al'umma suna cikin matsi da takura. To idan har ya zamana na kusa da mu da muke dan iya yayyafuwa daga wani guri ba ma iya yayyafawa baya, to zai zama na kuntatuwa za ta ci gaba da karuwa. Ita kuma kuntatuwa ita take kawo tozartuwa, tozartuwa kuma ita take kawo ta'addanci. Duk wanda ya tsaya ga zai tozarta, zai tozarta, zai tozarta, sai ga kai duk hanyar da ya gani, ko shaye-shaye ko wani abu ko kaza, sai ya fada. So muna addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare mana kannan mu da yayin mu. Waɗanda suka bauɗe, Allah ya dawo da su hanya. Waɗanda suke kan daidai, Allah Ubangiji ya taimake su ci gaba da bin daidai. Waɗanda kuma suke a bayan mu, to Ubangiji Allah ya taso da su akan daidai. Amma dai abin da Asma Wakili ta yi, jarumar fina-finan Hausa, ta mutuƙar burge ni wajen ganin ta yi ƙoƙari a wajen taron birthday ɗin nan nata. Maimakon ta je ta yi shagulgulan birthday, sai ta je ta ciro wasu fursunoni guda biyar, waɗanda wannan fursunonin da ta ciro mutane ne masu ƙaramin ƙarfi waɗanda sun kasa biyan taron ma da aka yanka musu. Dan Allah, 'yan matanmu na arewa masu yin birthday, ku yi koyi da Asma Wakili. Ba wai dole sai wanda sai an je prison an ciro mutane ba. Ya zama na dai abubuwan da muke iya samu waɗanda za mu iya kashe su a hanyar da mu da kanmu mun san ba za ta dawo ba. To dan Allah mu yi ƙoƙarin taimakon marasa ƙarfi waɗanda suke ƙasa, domin hakan zai ma fi zaman mana alkhairi fiye da a ce mun yi abin da kawai iyakan mu ne, kuma akan namu ma ba zai amfanar da mu ba. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Naku Ayatullahi Take Google President, shugaban ƙasa na masu aikin rabano, kuma garban ƙauye, shahararren ɗan soyayya lamba ɗaya a arewa. In kuma da wanda ifi ni iya soyayya a arewa, to ku rubuta mun sunan shi a comment section in gani. Nagode.
A nan gefen kuma, Aminu J Town ya taro faɗan da ya kusan fin ƙarfinsa a halin yanzu, inda matasan Jos masu sana'ar sai da kayan gwanjo suka yi masa ca a kansa. Duba da ya shiga faɗan da babu ruwansa, inda Aminu J Town ya fito cikin fushi ya fara zage-zage.
Wannan ne kai ne matsiyaci kake maganan wai gwanjo kanti, wa yake maganan sutura da kiki? Duniya ta ci gaba, garuruwa yara na samun ilimi, asiri na rufuwa. Kai da kiki har yanzu kana ta musu akan wani gwanjo da kiki a shakku sai yanzu na ƙara.
Ƙara dawowa yadda muka ce duk wanda ya taɓa gwanjo ba za mu zauna lafiya da shi ba. Wanda ya ce baya yin gwanjo, ba ma yin sa. In har ka ce ba ka yin gwanjo, ba ma yin ka. An samu wani wanda yake ganin wai shi ma tumaki, wani Aminu Tumaki, wanda yake zama kai mun san da kai a dutsen kare kare aka
kore ka, goraksa aka yi in ba tsaro da dawo ka dawo unguwar.
kuma Ba da jawabi da zan ƙara mutane akan wannan abin da yake faruwa shine, mun fa da kake gani wai da kake cewa da mun fito mun yi magana akan kai, mu gayin Jos, ko ce matasan Jos, ba mu da mu fa gwamnati ta mana wani abu. Mu abin da muka sani, a ƙyale mu ta mu je mu nemi namu shine kawai. Da kake magana ruwa, ƙarya kake yi. Ka zo an goma ka gani, borehole sun fi 30.
Shi yasa na ga har yau iyayenmu da ƙannenmu mata da maza ba su fi ƙarfin da asuba su fito in tankar ruwa ta zo su fito da bokatai suna bin layi ana zuba mana ruwa muna kaiwa gida ba. Shi yasa na ga har yau mu da muke, ku da kuke wannan maganan, indigene ya fi ƙarfin ku a Jos. Da ni da nake magana da ku da kuke wannan maganan, kaf cikin ku dan durin uwar ku ba wanda zai iya ɗaga min indigene na Jos North wanda ya mallaka a matsayin shi na wanda aka haife shi a Jos, kamar mu da aka haife mu a cikin asibitin Jude a cikin Jos. Indigene na Jos ya fi ƙarfin mu.
Shi yasa na ga idan ka je University of Jos, kannan mu ne da yayin mu suka cika cikin makarantar. Shi yasa na ga kansila dan bura uba, kansila wannan common kansila matsiyaci da ake baya salarin 200,000, 300, ba ma iya kawowa ba zo a zo ciyaman, ballantana a zo dan majalisa, ya fi ƙarfin mu a Jos North. Ana muku magana na kishi. Wallahi wallahi, a wannan bidiyon da wannan kadiyar ta faru, a nan na ƙara gane wata guba na hassada da ƙyashi da rashin son juna wallahi da muke da shi mu 'yan Jos. Ba fa wata magana ne ba, cewa na yi da wannan cece ku ce da kuke ta yi akan Abdul Turaki, da fitowa kuke kuna gaya wa gwamnatin jihar Plateau cewa ga matsalan da muke ciki a Jos North, ba mu da isasshen ruwan sha, ba famfon da yake kai mana ruwa, ba mu da wuta mai kyau, ba mu da makarantu sun lalace. Ina ga da yafi wannan cece kucin, saboda yanzu na ƙara gane cewa wallahi mu 'yan Jos an riga an mana nisan da sai dai Allah ya kawo mu. Kai saboda dabba ne, baka ma tsaya ka san yanzu an ma wuce maganar musu akan kayan sawa ba da kiki. Wa yake maganar wani kayan gwanjo ko kayan kanti? Ana magana ta gina ɗan adam, mutum ya fi ƙarfin matsalarsa, mutum ya samu ingantacciyar rayuwa da ilimi. Fita ka je ka ga masu kuɗi da jallabiya ta ₦3,000. Kai ne matsiyaci, har yanzu sutura ne a gabanka. Wa ya gaya maka ana ta sutura? Wa yake ta sutura? Wani gwanjo ko kanti da kiki, an muku nisa ba ku sani ba. Duk gidajen solan da ka sani a Najeriya, idan ka je sai dai ka ga Fati Jos, Ummi Jos, Safiya Jos, Fati Jos, Wance Jos. Duk kannan mu saboda rashin abin yi sun zama karuwai, sun dawo gidajen solo suna zaune. Amma da wannan kuke cewa ku ba ruwanku da gwamnati, ku kaza. Magana muke akan gada na Bauchi Road. Ku fito ku yi magana wa gwamnati cewa gadan nan ta lalace. Kannanmu da iyayenmu ne suke fitowa daga Terminus zuwa 'yan taya su tafi farar gada, kullum zirga-zirga suke akan hanyar nan. Da wannan cece kutan da kuke, ku fito ku yi kira ga gwamnati, ku ce gadan nan ta ɓaci, gwamnati ta gyara muku a matsayin ku na 'yan ƙasa da kuke da 'yanci. Har yau ba ku bi ƙarfin idan kuka je Jut aka fahimci ku ne 'yan Jos North musulmai a muku wulaƙanci ba, kafin a gan ku sai ranku ya ɓaci. Har yau ba ku fi ƙarfin indigene, common indigene ba ku iya mallaka. Na fito na yi magana, kuna ta kafe ni wani waye waye. Waye ce muku ni wannan ne? Kai ne matsiyaci kake maganan wai gwanjo kanti. Wa yake maganan sutura da kiki? Duniya ta ci gaba, garuruwa yara na samun ilimi, asiri na rufuwa. Kai da kiki har yanzu kana ta musu akan wani gwanjo da kiki a shakku. Sai yanzu na ƙara gane wallahi magana da ake wani wayewa ƙarya ne, ƙauyawa ne ku. Ba kwa kishin al'ummar ku, a wahala za ku ƙare in dai ba za ku tashi ku yi fighting akan rights ɗinku don al'ummar ku, don ƙannanku da suke tasowa gaba ba. Wato yanzu na fahimce ku, kana maganan wai ku angonku da borehole, ka ji jaki. Ba abun alfahari ba. Ka san nawa so nawa ina tura kuɗi ana siyan tankin ruwa a Jos, ana bi cikin anguwar Rogo ina ana raba wa mutane? Har yanzu ba ku bi ƙarfin ku fito da asuba kuna layi a rijiya, in ya tsotse a jira ya fito ba, kake maganan wai ku me? Mu yan Jos ne, a Jos aka haife ni a cikin Jut. Ba kuma ɗan tsinanniya da ya isa ya sa in ce ni ba ɗan Jos bane. Kuma ina kishin jihata, kuma ina kishin garina. Ba zan yi musu akan abin da ba shi bane gabana. Ina magana ne akan gwamnatin Jos ta duba mutanen Jos North. Ba ma iya kawo ɗan majalisa, ba ma iya kawo ciyaman, ba mu da ruwa, ba mu da wuta, ba mu da makarantu, ba mu da abin yi. Gwamnati ba ta yi da mu, indigene ya fi ƙarfin mu. Abin da ya kamata ku fito ku yi musu a kai, ku jajirce, ku nuna kuma mutane ne da kuke da right, 'yan Najeriya, 'yan ƙasa. Jahilan banza da ƙiƙai kawai.
Gwanjan banza, gwanjan yofi, kun zo kun damu mutane da maganan gwanjo gwanjo. Shi yasa fa Baba Buhari, Allah ya ji rai, ya ce ai mu 'yan Najeriya mun cika sharholiya. Ana magana akan abin ci gaba na ƙasa a media, ko kuma ku rasa trending ɗin da za ku ɗauko sai na gwanjo. Me kuma gwanjo? To kai, Allah ya tsine wa gwanjo. A'a, ni ban ga amfanin ku zo ku zaƙe Jasawa kuna ta magana akan an taɓa gwanjo ba. Ga hanyoyi da yawa wanda ba a gyara ba, ku ja attention na gwamnati ta gyara muku. Ga mutane da yawa marasa ƙarfi, ku ja attention na manyan masu kuɗin ku masu hannu da shuni su taimakawa na ƙasansu. Haka ake amfani da social media. Ba wai ku zo ku kuna ta magana akan wani abin da bai ma shafi ma rayuwar wasu al'umma ba. To wani shari ya mutu ma ba zai sa gwanjo ba. A'a, Me kuma gwanjo? Kayan sa ni wallahi bari ku jin faɗa muku, ban taɓa sa kaya domin wani ya gani in burge shi ba ma. A'a, ni ba in dai kaya ya mun, to kar yayi wa uban kowa. Mu muna sa kaya ne domin rufe tsaraici, ba wai domin wai wani capacity ko wani wannan ba. Kai da Allah gafara can. Ku yi maganan da zai ƙari yan uwanku da Allah. Wai gwanjo gwanjo, shame of you wallahi. Kada la gafara can, ku bani guri.